Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku dai a wani sabon littafin. Ku dai kawai ku ci gaba da bibiyan mu ta YouTube channel ɗinmu, wato Zauren Nishaɗi. Ku yi mana comment, liking, sharing zuwa group group ɗinku na WhatsApp. Hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Haka zalika ku ci gaba da danna mana subscribe idan wannan shine zuwanka na farko YouTube ɗin namu. Kamar ko da yaushe ma, yau ma muna ɗauke da wani sabon littafi mai suna Binta 'Yar Jagaliya. Binta 'Yar Jagaliya mallakar Ummu Yasmin ne. Ku ci gaba da bibiya ta kawai domin jin yaya wannan labarin zai kaya. Bismillahirrahmanirrahim. Binta 'Yar Jagaliya. Babi na farko. Ƙarfe 4:50 na yamma, ƙasar Liman, garin Kura. Tun daga bakin lungunsu yake ganin gungun 'yan siyasa, da yake yanzu lokacin siyasa ne, an kusa zaɓe. Gyara babbar rigar jikinsa ya wacce duk ta koɗe, jar shadda ce amma ta zama milik saboda zama a rana. Ba wai sana'a yake yi ba, a'a, yawan bara yake yi. Ƙafarsa na duba tamkar wanda aka tono shi daga rami, takalmin ƙafarsa ɗaure yake da leda. Zuciyarsa ce ta ƙara tunzura ganin gungun 'yan siyasan nan sun fara tafiya, da alama sun gama taron da suke yi. Takalmin ƙafar shi ya cire don a cewar shi shine yake hana shi sauri har ya kasa ƙarasawa gun 'yan siyasar nan. A hammatarsa ya saka takalmin kana ya zura a guje yana cewa, "Gwara in yi gudu domin wallahi ba zan yi rashi biyu ba. Gane wannan ɗan iskan yaron wai shi na matasa mai idanuwa tamkar an soya gyaɗa. Shi yasa nake yin siyasar Alhaji Datti mai tasa." Kash! Sai dai kafin ya ƙarasa gurin har sun shiga mota. Sai sauran 'yan daba su ma kuma kowannensu ya kama hanyar inda za shi. Gumi ya share zuciyarsa cike da baƙin ciki ya nufi kangon gidansa domin ko katanga babu sai langa-langa da aka saka. Tun daga ƙofar gidan nasa yake gano layin 'yan siyan awara. Ko da ya ƙara miƙa wuyansa sai ya ga ashe awarar ta ƙare. Mutanen da ya gani 'yan zaman hira ne. Annurin fuskarsa ne ya ɗauke nan take ya ce, "Wayyo ni Labahani. Tun da shegiyar yarinyar nan ta ajiye shegiya a gidana na daina ganin samu sai dai in ga rashi. To wallahi da sake, a gaskiya Gimbiya ta cuce ni da ta haifa min jaraba ta mutu ta bar da ciwon idanuwa da na zuciya. Yo ganin Binta 'Yar Jagaliya ai ciwon idanuwa ne ka taɓa ya zame maka ƙababa, ka bar shi kuma ya hana ka bacci. Wasu ma ce mata suke Binta 'Yar Daba. Ga shegen ƙarfi yarinya kamar ba mace ba, tsiyar shege kenan." Jiya an riƙe rigarsa a fusace ya juyo ya warce kayansa ya ce, "Malam Lawan Dukuturu, na ce maka ka daina taɓa ni. Na lura ni ma so kake in kamu da cutar nan ko?" Hannunsa Lawan Dukuturu ya kai hancin Labahani kana ya ce masa, "Yanzu na fara taɓa ka tunda na lura guduna kake yi." Ganin Lawandi da gaske yake zai saka masa hannu a hanci, hakan yasa ya shiga gida a guje. Duk kayan da ya ci karo da su a gabansa bal yake da shi. Wani ce ta fito daga ɗaki ta yi ɗaurin ƙirji ta karkata ɗauri gaba ta ce masa, "Wai kai me isa malam baka tafiya a hankali ne? Duba baka ga yadda kai min jifa da kayana. Jifa jikinka tamkar ka tafila ta baje ka." Idanuwansa ya kai kan kayan da ta yi nuni, tun ya yi farin gani, kamfas ɗin Binta 'Yar Jagaliya ya gani a ramin gidansu wanda gun ya zama tamkar kwata. Tuni gumi ya tsatsafo masa a dukkan ilahirin jikinsa, a ransa ya ce, "Lallai yau na taɓo tsuliyar dodo." Cikin kawar da maganar ya ce mata, "Uwa ne, zan samu ɗan wani abu da zan sa a bakin salati ne?" Gyara tsewarta ta kana ta banka masa harara kana ta ce masa, "Ina za ka samu wani abin tun da baka bayar ba? Ita ma mai bayarwar ta ce ta gaji." Kawu kawai ya ce ya samu kujera 'yar tsuguno ya zauna ya zuba tagumi. Domin abin duniya ya fara isarsa. Tun safe yake bakin titi da ya ga yamma ta yi suka haɗa kai shi da abokin farasa suka tafi gidan mai soyayyun idanuwa tamkar an soya gyaɗa. Malam Shehu ne ya ce yana raba kuɗi kullum ga talakawa. Tunda ubansa ya tara mai dukiya shi kaɗai ya haifa gashi ya mutu. Shi ma yaron Allah ya mai ƙashin arziki. Ashe baya ba wa mabarata sai wanda ba su da shi. Dole ce ta sa su yin bara. Kora siyasa aka yi ashe da safe da ya fito ya gane su ya ba su sadaka. Bazawarar shi Iyatu ce ta cinye ta ce siye min wannan, siye min wannan. Tunda ta ga kuɗin ya ƙare ta ce mai rana ta yi za ta zagaya ko Allah zai sa ta samu wani ya bata sadaka. Duba gabas uwa ne ce ta duba yamma kana ta ce masa, "Tun safe tana kwance ko fitowa ba ta ba sai dare yayi ta wanke kafa ta fita yawon siyasa. Ka san fa yarinyar mai tasa ce dan majalisar tarayya. Jiya fa Lado ce min ya bakar mota ce ta kawo ta, wai daga ƙasar Limo take. Ka san fa na matasa ya zo garin nan kamfen saboda shi ne yake son ya ci zaɓen ƙasar nan. Ina za mu zaɓi goro?
Ko fa auren fari bai taɓa yi ba, wai an ce aljana ce ta aure shi. Mutum ya girma ga kuɗi babu aure? Jin ƙarar buɗe ƙofar ɗaki da nai, da sauri na kalli ɗakin, domin tun daga shigowa ta gidan ɗakin ya tsone min idanuwa. Ji nai an ce, "Kan bura ubancan, lallai yau akwai bidiri a gidan nan, wannan shegen na yayi min wulli da takalmina." Kallon kallo aka shiga yi tsakanin Uwani da Labahani. Gyara tsewarta ta ta zuba musu idanuwa, ganin sun yi shiru alamar marasa gaskiya, ta ce musu, "Magana nake yi kun yi min shiru. Yau wallahi sai na hana kowa zaman lafiya a gidan nan. So nake ya bushe nan da ƙarfe 9 in fita club, shine aka yi min tamoli da shi?" Kwafa ta yi. Labahani hularsa ya gyara tamkar an kifa lotsatsiyar tasa duk ta jeme. Koɗaɗɗiyar shaddarsa ya sa ya share gumin fuskarsa. Wallahi ya san Binta sare wannan ba ƙaramin aikinta ba ne. Ni Labahani na shiga uku, duk gimbiya ce ta jaza min ta haifa min jaraba. Gashi kaf mazan garin nan tsoronta suke ji. Balle in ce zan mata aure in huta. Duk maganan nan a zuciyarsa yake yin ta. Dabara ce ta faɗo mai, da sauri ya tashi ya ɗauko takalmin ya ajiye su. Da sauri ya ɗago kai jin wani uban kiɗa a kansa. A haye ras ana yi muna jin daɗi. Sosai matashin yake rawa yana juya ɗuwawu, kai ka ce mace ne, ya ci irin kayan nan na wizaye. Cikin fusata Labahani ya ɗauki taɓarya ya bi shi a guje, tuni matashin ya fara gudun ceton ransa. A bakin ƙofar gida ya ji kamar an sa masa ƙarfe a wuya. Zara ido ya yi zai juya ya ji an ce masa, "Mu je ciki, oga ce ta bani umarni. Ka koma cikin gida, in kuwa ka ƙi wallahi yanzu yanzun nan in maka ɓallin bare bare." Cikin rawan murya ya ce, "A'a, babu batun haka, ai ni mai biyayya ne a gare ku. Ina ni ina ɓallin bare bare, kaf dangi na Fulani ne, mu je. Ni kaina na san ni mai laifi ne." Duk abin da yake yin ƙarfin hali ne domin shi bakinsa baya mutuwa. Shiga ya zauna inda ya tashi. "Kawu Labahani, wane ne ya min cilli da takalmi na har ya shiga cikin kwata? Sannan yanzu takalmin da na siya sati ɗaya da ya wuce shine kai wa haka? Yaushe za ka daina shiga harkar kayana ne? Jifa har leda ka saka mai duk ya fita a kamanninsa." Wani irin gumi ne yankawo Kawu Labahani, ai take tuna karansu da Binta. Cikin hikima ya ce mata, "Yar gidan gimbiya, wallahi ba ni da takalmin da zan saka ne shine na ɗauki naki, amma ki yi haƙuri zan wanke in gyara miki shi." Gyara tsewarta ta yi ta riƙe ƙugunta kana ta ce, "To yanzu wanne ƙwallon shegen ne min jifa da takalmi na, Kawu Labahani?" Kawu Labahani ne ya ci rab ya ce mata, "Menene ya faru yake zunduma wannan ashar ɗin? Dan ni kin ga yanzu yanzun da na dawo daga nema babu abin da na samu, ga uwar yunwa ina ji." Juyawa ta nan ne na samu damar ƙare mata kallo, baƙa ce amma ba cancan ba. Dan za a iya kiranta da Black American. Ba ta da tsayi sosai, sai dai tsayinta daidai misali ne, ba ta da jiki sai dai diri da Allah ya mata. Domin ƙirjinta cike yake fam, ga uban hips, cikinta a shafe yake tamkar ba ta cin abinci. Ko kuma na ce muku tamkar babu hanji a cikinta. Gashi tana da dara-daran fararen idanuwa ga tas. Haka zalika tana da suma mai kyau, komai nata tamkar ita ce ta yi wa kanta. Gashi tana da lips wani kala mai kyawun gaske tamkar pink colour. Bakinta ɗan ƙarami ne. Saboda tsabar cikar girarta har haɗewa take yi. Sexy eyes ɗinta ta ɗago ta dubi Uwani. Kawu ne ya kuma ce mata, "Ni yanzu Binta in tafi in nemo abin da zan ci tunda dai kin gane ba ni da laifi. Sai ki tambayi Uwani ko ita ta sani. Kai kuma matsa min daga kai da fuska tamkar an yi ɗaurayin zunubi." Cikin jin zafin maganar tasa hakan ya sa ɗan daban nan ya zaro wuƙa ya ce masa, "Yasin inda ba dan darajar ki ba ko wallahi da tuni na daɗe da sumar da tsohon nan." Wani banzan kallo Binti ‘yar jagaliya ta watsa mai, domin duk ‘yar tsamar da ke tsakaninta da kawunta ba ta ba wani ƙofar cin zarafinsa. Cije bakinsa ɗan daban nan ya kana ya ce mata, "Yi haƙuri oga. Dawa dai dawa dai an buga da ke an barki. Makiyanki fadawanki kin ci dubu sai ceto. Murucin kan dutse baki fito ba sai da kika shirya." Gyara rigarsa Kawu Labahani yayi kana ya ce mata, "Binta in tafi? Dan girman Allah kar ki sakar mana maciji a gidan nan, wallahi shekaran jiya da ya naɗe min wuya ko bara ban fita ba, wallahi har gudawa ne a zaune. Ka kuma haka zaka kare kana cije baki tamkar wani maye." Banza ta mai domin ta tsani barar da yake zuwa, cewa ta yi, "Waye min wulli da kambas ɗina?" Ɗaurin ƙirjinta Uwani ta gyara kana ta ce, "Ni ina zan sani, kina gani fa tunda na gama aikin tatar kokon nan na koma ɗaki na kwanta. Kuma kin ga mai ragaje bata dawo ba." Tana faɗar hakan ta shige ɗaki. Hmm, kawai Binta ta ce. Hamdala Kawu Labahani yayi a ransa. Allah ya taimake shi ba shi da rabon shan wuya, domin ya tuna karansu na bara bai ji daɗi ba. Kare ta saka yi masa kace-kace da katifa, kai ka ce markaɗe aka kai inji. A haka daɗi ya ji da ba shi suka yi galgala ba. Tashi domin tunda an samu ta yi shiru da zancen gwara ya fita ya je ya samu abinci.
Domin ya sai yanzu yana tambayar ta lamarin ƙara ɓacewa zai yi. Kujerar da ya tashi ta zauna tana karkaɗa ƙafarta tamkar wata sarauniya. Yana nufar sauro a guje ya dawo, ashe Binta kwanton ɓauna ta yi mai. Yana nufar sauro a guje ya dawo, ashe Binta kwanton ɓauna ta yi mai. Yana zuwa kawai ya haye kan bishiya. Tuni karnukan nan suka biyo shi suka zo su ma suka zagaye bishiyar suna ta haushi. Gashi ko za a kwana a yini in ba ta yi musu magana ba to ba za su bar gurin ba. Ƙiƙƙibta idanuwa Kawu Labahani ya fara yi domin ya san yau mai raba shi da Binta 'yar jagaliya sai Allah. Bakinsa ya buɗe a wahala ya ce mata, "Binta, ki wa Allah da manzonsa ki bar ni haka." Jikinta ne ya yi sanyi sannan ta ce, "Kilina, Reza, ku zo." Da suka dawo gunta ajiyar zuciya yayi ya sauko. Kura Government House. Yanzu yaya kuke ganin za mu yi da yaron nan ya taso da masoya? Ya za mu yi mu ɓatar da siyasarsa? Ni wallahi har fargaba nake yi kamar ba zan koma kujerar mulki na ba. Honorable Nasir ne ya yi ɗan murmushi kana ya ce masa, "Haba Excellency. Me aka yi aka yi shi? Duk da ya samu ɗaurin gindi a gun kakansa, amma wallahi ba zai kai gaci ba. Kana ganin al'ummar Liman za su zaɓe shi? Gwauro ne fa, ba shi da aure fa. Alhaji Datti mai tasa ne ya gyara zaman sakana ya ce, "Ku bar min komai a hannuna, zan sa sojojin baka su ɓata shi a gidan rediyo da social media. Ni wallahi ko a yanzu na samu dama sai na kashe Kura domin tsohon nan ya tsaya min a raina." Excellency ne ya gyara zamansa ya nisa kana ya ce, "Ko ni nan dama nake nema. In ban zama shugaban ƙasa ba ko to wallahi sharrin Kura ne. Shikenan, kar ku damu, ina da Binta 'yar jagaliya, ku ɗauka tamkar an yi an gama ne." Dukkansu dariya suka saka domin sun san Binta 'yar jagaliya ba kan wallasa ba ce. Wannan kenan. Kallo ɗaya za ka yi wa tsohon ka san hutu da jin daɗi sun zauna. Kuma sannan za ka san tsohon ɗan siyasa ne. Fari ne tas, shi yasa al'umma suke masa kirari a lokacin siyasarsa da cewa ba kai farin banza ba, kai bangon sukari ne, kowa ya jingina da kai sai ya samu arziki. Yana hidimta wa al'umma sosai. Shi yasa yanzu yake son jikan shi ya gaje shi ba don komai ba, sai don cin hanci da rashawa sun addaba al'umma, musamman ma wannan gwamnatin mai ci a yanzu. Ya riƙe mukamai da dama har ya kai matsayin shugaban ƙasa. Yanzu da babu mulki sai ya dawo gidansa da ke garin Taure yana zaune cikin 'yan uwa da abokan arziki. Ba kowa ba ne wannan mutumin ba sai Alhaji Ibrahim Bashir Kura. Duban jikan nasa ya kana ya ce, "Azman, na ji 'yan jarida suna so su yi fira da kai ko?" A hankali ya ɗago kansa da sauri ne ƙasa da nawa idanuwan saboda kwarjininsa da cikar kamalarsa. Fari ne tas tamkar Balarabe. Babba ne amma ba can ba, aƙalla zai yi shekara 39. Yana sanye cikin manyan kaya, yadin kufta ne a jikinsa brown colour an mai aiki da milk colour. Irin aikin nan na sarakai. Fuskan nan cike take da kasun bakwance. Hularsa ya cire ya yi aski sama-sama. Cikin husky voice ɗinsa ya ce masa, "Eh baffa, amma har yanzu ban yi approval ɗin takardar ba." Limshe idanuwansa baffa ya kana ya ce masa, "Kai abu mai kyau sosai. Sai gab da primary election sannan za ka fara baza manufofinmu. Ɗazu aka bugo min waya wai su mai tasa sun turo akan a rusa ka, ka ba a hankali. Sannan kuma ka iya takunka. Sannan dole ka bar gidanka ne GRA ka dawo Kura Estate ɗinmu na nan mu zauna tare." Cire farin glasses ɗin fuskar sa mai kama da medical kana ya ce masa, "Insha Allahu zan kiyaye sannan zan dawo." Cikin kakkausan murya tsohon ya ce masa, "Mu'azzam, Mu'azzam, Mu'azzam, dole ka fitar da matar aure, kar ka ɓata min abubuwan da na shirya wa ƙasar nan. Na san wannan dalilin ne zai sa dole a ƙi baka takarar ƙasar nan. Ko su yanzu da wannan suke ganin za su rusa ka, sannan wannan yarinyar 'yar social media na san za ka iya ganin ta, musamman ma wannan kafar ta TikTok. Na san za ka iya ganin tana tallata ɗan takarar shugaban ƙasa wato Sunusi Dalhatu mai rawani, gwamnan garin nan. Tana da mabiya da yawa, amma tabbas idan ta taɓo mu wallahi tallahi sai na shafa babinta. Dole ne ta zamo ƙarƙashin iko na ko naka." Da sauri ya ɗago manya-manyan idanuwansa domin ya girgiza da zancen baffan nasa. Gyara zamansa ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya kana ya ce, "Eh, akwai wani sirri da nake yi idan har ta kuskura ta taɓo mu ko kuma ta karɓo kwangilar rusa mu." Hmm, kawai ya ce, domin ya san sarai kakansa baya maganar banza. Sannan za ka ga username ɗinta Princess Fatima Zara. Da sauri ya ɗago ya dubi baffan nasa kana ya ce masa, "Baffa, ni kuma in yi following ɗinta?" Don masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai kuma mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ko dai kawai ku bayyana mana saƙonnin ra'ayoyinku akan wannan sabon littafi da za mu fara ɗora muku. Hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa.
Ta hakan kawai shine za mu gane irin karɓar da kuka yi wa wannan sabon littafin na Binta 'Yar Jagaliya. Ni ce dai taku a koda yaushe, Shamsiya Salihu Sharif.